Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so zan ɗan yi wani tambihi kamar dai da aka saba a cikin ayyukanmu, shine ƙoƙarin fahimtar da mutane hakikanin gaskiya da hakikanin addini da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma wannan marhala da muke ciki marhala ce da muke faɗa da masu faɗa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma alhamdulillah muna ganin nasara, muna ganin haske bisa ka'idar da Allah, alkawari da Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya ce za mu taimaki manzanninmu, za mu ba su nasara akan waɗanda suke maƙaryata a nan duniya har ranar kiyama. So akwai bidiyo da aka yi posting a nan shafin mu wanda Sheikh Malam Tijjani Yusuf Guruntum ya yi. So bisa lura da comments ɗin mutane da sakonninsu, sai nake ganin kaman ba su fahimci saƙon da shi Malam Tijjani Yusuf Guruntum yake so ya isar ba. To insha Allah ta'ala a cikin takaitaccen wannan time lokaci zan kunna mana, sannan sai in bi da jawabi dan mutanen da suke da raunin ƙwaƙwalwa, dan ka san shiriya ta Allah ce. Baka shiryar da wanda Allah bai shiryar da shi ba, baka kuma batar da wanda Allah bai batar da shi ba. Akwai mutumin da kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba wai ido ne ke makancewa ba, a sai dai abin da ke makancewa shine zuciya da take cikin jikin mutum, ita ke makancewa. Sai sa za ka ga magana nan wanda take da matuƙar sauƙin fahimta, amma za ga mutumin da Allah bai nufe shi da shiriya ba, yana da matuƙar wahala ya fahimci ina ka nufa, ina ka dosa. Abin da nake so ku gane, galibi wasu 'yan tatsi ne da suke ganin ana wannan ma'arakan, tunaninsu kamar ƙiyayya ce ko tsana yasa ake wa masussuka irin wannan rudud din. Kamar yadda kuke tunanin, yadda kuke jin haushi idan an muku raddi ko an kira ku da wasu sunaye wanda kuke ganin kaman bai dace da ku ba, so haka muke jin haushi a sadda aka ɗauki hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi musu mummunan fasara, aka ba su ma'anar da ba tasu ba. Kai ko ba maganan annabi ba ne, maganan wani ne, ka ɗauke ta ka bata mummunan fasara, kuma kai ba muhallinta ba ne, kai ba kuma sanin abin kai yadda ya kamata a ilmance ba. Dole duk wanda yake da kishin manzon Allah zai ji haushi. Duk wanda kaga bai ji haushi ba, to dama wani al'amari ne da Allah ya so ya bayyana munafincinsa. Shi yasa zuwan ɗan Tatsine Masussuka da da'awarsa, mu alhamdulillah ya zama mana alkhairi. Me alherin da da'awarsa ta zo da shi shine bayyana hakikanin yawan jahilan da muke da su a Najeriya, bayyanar hakikanin yawan munafikan da muke da su da sunan suna son annabi, amma yau ana sukan sunnan annabi, amma ɗauka suke da wata ƙungiya ɗaya ake faɗa. Duk da alhamdulillah wasunsu sun fara dawowa, irin su Malam Junaidu da sauran ire-iren, sun fara gane cewa illa ce wa addinin musulunci, ba wai illa ba ce wa ƙungiyar Izala ko illa ce ga ahlus sunna kawai ba. Domin shi misali zan iya fahimta cewa idan Masussuka ya ɗauki kafe hotunan malaman sunna yana zagi, zan iya fahimtar wannan faɗan shi ne da su kawai. Amma idan ya ɗauko hadisin annabi yana suka, to faɗan shi ne da duk musulmi da duk mai kishin addini. Amma sai lokaci ya bayyana mana cewa galibi mutanen da suke da'awan suna son annabi, dama Allah ya ce wala ya'lamanna Allahu allazina amanu, sai ce wala ya'lamanna almunafiqin. Lokaci zai yi Allah ce sai mun bayyana muku asalin mutanen da suke yin addini da gaske da imani, sannan za mu bayyana muku asalin mutanen da ba addini bai dame su ba. To a irin wannan ma'arakan ne ake samun a fahimci waye munafiki, waye asalin mai son annabi. To shi yasa a yanzu mun fahimci a cikin 'yan ɗariƙo akwai mutanen da suna kishin annabi ta fuskan kiyaye hadisansa da ganin cewa faɗa da ake da hadisan manzo Allah ba wai da Izala kawai ake yi ba, ana faɗa da duk musulmin da yake da'awa, yake addini da karantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan fahimtar alqur'ani sai kuma ya ɗauko fahimtar annabi ya kawo. Laifin ba a wajen ɗan Tatsine Masussuka shine mu mun ce ba za mu fassara shi ba, ba kuma za mu ɗauki wannan fassaran gatari da hauma hauma da yake wa addini a matsayin hujja ba. Domin mun san cewa duk malaman da yake zagi su Imam Muslim, ko ba komai dai sun riga shi gabata, sun riga shi karanta Qur'ani, sun riga shi sanin me ake cewa addini da duk malamai.
da suka zo na musulunci. Amma shi yanzu duk fassarar da zai maka na Kur'ani, bai isa ya nuna maka mutum ɗaya da ya fassara Kur'ani cikin magabata da ya zama hujja ne kan cewa ya taɓa fassara irin wannan fassarar da yake ba, babu. To kaga kenan a ina ya samu wannan fassarar da molanka? A wajensa ya samu. Kenan kaga rikicinmu da muke ba akan Alkur'ani ba ne, akan irin fassarar da yake wa Alkur'ani. Sannan rikicin da muke da ɗan tatsi ne ba wai akan iya hadisi ba ne, hatta Qur'anin cin zarafin su da yake ta fuskan fassara shi da ma'anonin da ba haka Allah yake nufi ba, yana daga cikin rigimar da muke da ɗan tatsi ne, wanda har ya sa wasu masu ƙarancin tunani suke ganin cewa kamar idan kana faɗa da ɗan tatsi na masussuka kana faɗa da Qur'ani ne. Alhali ba shi aka saukar Qur'ani ba. Mun san wanda aka saukar Qur'ani shine Annabi Muhammad. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da Alkur'ani kai manzon Allah dan ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu na Alkur'ani. To kwatsam kaga idan muka duba wannan jawabin, za mu iya fahimtar cewa Allah subhanahu wata'ala ya so mu ne da rahama, ya kawo mana manzon Allah. Bayan ya sauka masa da Alkur'anin, sai annabi kuma ya zauna. Idan da ba misali annabi bai yi jawabin Qur'ani ba, ana iya saukar da Alkur'anin kawai annabi ya mika kuma ya wuce. Amma a haka sai da ya shekara 23 yana gwagwarmaya yadda mutane za su fahimci wannan Qur'anin da aka saukar masa da shi. In dai har misali ba jawabi, to kaga za mu iya fahimtar cewa Qur'ani za a iya bai jawabinta a sati ɗaya annabi yi, a saukan masa da shi a sati ɗaya, a sati ɗaya ya juya wuce. Amma me hikimar da annabi ya shekara 23 yana gwagwarmaya faɗin Alkur'ani? Sannan ka tambayi ɗan tatsine, shin Qur'anin nan ya sauka ne jumlatan ko ya sauka ne lokaci ɗaya, ko daban-daban Allah ya dinga saukar da aya? Dole ya baka jawabi akan wannan, me fahimtar sa game da wannan. In daban-daban Allah ya saukar da ayan, to dole a lokacin da Allah ya saukar da ayan daban-daban akwai jawabin da annabi ya ta yi, kuma akwai dalilin da ya sa aya suka dinga sauka daban-daban. Idan kuma har wato ainihin jumlatan wahida ne, lokaci ɗaya aka saukar, to menene yasa annabi ya ɗau shekaru masu yawa? Me kuma yake a wannan shekarun masu yawa bayan Qur'ani ya sauka jumlatan wahida ba buƙatan jawabi? To wannan muna yi ne ba dan wai su ƴan tatsinan, manyan ƙartin ƴan tatsinan su fahimta ba ne, dan mun san sun fahimta. Muna yi ne saboda mutanen da ake ribatan tunaninsu su gane ribatan tunaninsu ake. Bari mu ɗauko jawabin Malam Tijjani Yusuf Guruntum mu ɗan kafa saboda mu ji me yake faɗa. Shi misalin da Malam Tijjani Yusuf Guruntum ya bayar misali ne wadihi wanda na daɗe ban ji jawabi wanda zai kama hankali irinsa ba. Amma abin mamaki, da na shiga comment sai na ga mutane da dama da suke cikin comment ba ma su fahimci inda aka dosa ba. To bari mu koma mu ɗauko jawabin nashi. Bari mu ɗauko jawabin shi Malam Tijjani Yusuf Guruntum, sai mu ji shi misalan da ya kawo ya hau ko bai hau ba, saboda wasu suna buƙatan tambihi. Ga nan comment ne an yi shi, a yi haƙuri, comment ne an yi shi, ga nan muna jira mu gani. Network ɗin ne yake budewa. A matsayinka na mai bin masussuka, an mishi tambaya guda 40 bai amsa ko ɗaya ba, guda 40. To tun daga nan fa idan Allah ya nufi ka da shirya, zaka fara fahimtar cewa mutumin nan fa a'a, yaudaran ku yake yi da sunan Alkur'ani. Amma ina da yaƙini, ai zan kawo jawabi, ina da yaƙinin bai ma yarda da Alkur'anin ba. Ko rantsuwa zan yi ba zan kafara ba, in tafi da masussuka bai iman da Alkur'ani ba. Kuma ko rantsuwa ne ba zan kafara ba, akwai ayoyin da suke cikin Qur'ani da ɗan tatsi da masussuka bai yarda da su ba. Wallahi ba zan kafara ba. To shi yasa yanzu muke so mu kawo, shi yasa wannan kaga misalan da Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum ya kawo. Ina jawaban ne? Ni gashi nan ma abin bai buɗe ba har yanzu saboda network. Yau yanzu ya buɗe. Bari mu ɗauko jawabin mu ji.
Wai yana raddin hadisai. To wai shi yana so ya fito da waɗansu abubuwa a hadisai wai wadda hankali ba zai kama ba. Shi ya ɗauka hankalin kowa irin nashi ne. Eh, wai zai fito da waɗansu abubuwa a hadisai wai yadda kana jin su a hankalci. A'a. Ai maganar addini ba maganar hankali ba ne kawai. Akwai maganar imani. Akwai maganar imani. Mu yanzu
Kaga da farko ya ce addini ba maganan hankali ba ne, akwai maganan me? Akwai maganan imani. Dan ka fahimci akwai abin da Kawai imani za ka yi da shi, amma ba za ka auna shi da hankali ya baka ba, dan bai dace da irin wato tsarin ba bai dace ba, zan ce ya saba wa tsarin ɗan adam da aka sani. To shine zai kawo maka misalai cikin Qur'anin da in dai misali irin yadda kuke auna hadisai ne da hankali ku ce ƙarya ne, to shi ma Alkur'ani haka za ku auna shi da irin wannan hankalin, ƙarshe shi ma za ku ce ƙarya ne. To da ai shi hadisan da kuke cewa ƙarya ne, hankali kuka auna da shi, amma babu wani dalili daga ilimi da ya nuna cewa kun ƙaryata ne bisa dalili mai kwari. To shine yanzu yake so ya kawo misali, amma wasu a comment wai sai suke cewa ai shi dama dan Tatsine Masussuka ba yi da matsala da Alkur'ani. In jiwa wallahi yana da matsala da su, kuma muna da ayoyin da yawa, ai mun sha kawo su. Idan da bai da matsala da su, ai zai warware. Kuma duk ayoyin da Malam Kabir, duk tambayoyi guda 40 da Malam Kabiru Gombe ya masa, ba a hadisi ya masa ba, duka a cikin Qur'ani ne. Da haka wa'innan tambayoyin da ya kasa ansa su, da a ce bai da matsala da su zai fito ya ba da jawabi, amma da yake yana da matsala su, shiru yayi, ai shiru yayi. Ta amma kai ana so kai amfani da hankalinka ka gane cewa wannan abin yaudaran ka ake. To bari mu ji wani misalai Malam Tijjani Yusuf Guruntum zai kawo mana.
Alqur'ani kawai ya zo da shi, zallan Alqur'ani abin da ya zo da shi. Ka duba kissar Annabi Adam alaihi salatu wassalam da abubuwan da suka faru a kissar Annabi Adam. Shi Allah ya halicce shi ba uwa ba uba, kuma muka yadda, kuma mu taɓa ganin wani haka ba.
To yanzu Allah ya ce Allah ya halicci Annabi Adam ba uwa ba uba, kuma muka yarda. Da Allah jama'a ku mana sharing, ku sharing wannan abin har ya isa zuwa ga ɗan Tatsine Masussuka. Mabiyansa kuma Allah ta'ala ya ganar da su, mai musu addu'a. Mu ci gaba da musu addu'a dan ana ganewa a hankali. Annabi Adam Allah ya halicce shi ba uwa ba uba a cikin Alkur'ani. To abinda Malam Tijjani Yusuf Guruntum sai ce yake cewa nan, sai ce sai muka yarda. Kaga nan ba batun magana hankali bane. Saboda ba mu taɓa ganin mutumin da aka halicce shi aka haifa ba uwa ba uba ba, aka samar da shi ba uwa ba uba ba. Amma shi Annabi Adam an samar da shi ba uwa ba uba, kuma ba gani muka yi ba, labari muka ji kuma muka yarda. Tare da cewa inda za a auna da hankali, tunda baka taba gani ba, tunda duk abin da ɗan Tatsinan nan yake karyata ai saboda bai gani ba ne. Idan an ce hadisi daga annabi ne, sai ce to yaushe aka yi rayuwa da annabin? Abin da yake nufi shine duk mutumin da ya ce ya ji annabi ya faɗa, dole sai mutumin ya rayu da annabi, sannan ba zai mutu ba har zuwa yanzu, zai ci gaba da rayuwa har dan masussuka ya zo ya gan shi ya ce to ni daga annabi nake, kuma na rayu da tun zamanin annabi har zuwa yanzu ban mutu ba. To sannan masussuka zai yarda cewa annabi ne ya faɗa. Amma babu batun maganan wane ya ji daga wane. To ya aka yi maka gane tunda magana ce ta Allah? To amma tare da haka ai ya aka yi maka gane cewa an halicci Annabi Adam ba uwa ba uba? Qur'ani muka karanta. Amma sadda aka sauka da Qur'anin muna wajen ne? Ba ma wajen. Kaga kenan anan abin da zai iya ba mu dama mu yadda kawai imani ne. Amma ai ba mu gani ba. Imani ne kawai, amma kuma tun da kake a rayuwanka baka taba ganin mutumin da ya samu ba uwa ba uba ba. Amma kuma an gaya maka Annabi Adam ba uwa ba uba aka samu da shi, kuma ka yadda. To shi ce to anan aikin imani ne. Saboda haka akwai hadisai da in an zo da su suma, tunda mu mun yadda daga manzo Allah yake, kuma mun yadda akwai ayan da ya tabbatar da annabi zai jawabi. To akwai hadisan da ya zo batun maganan imani ne, amma baka da dalilin da zaka ce ba haka bane, dole jawabi za a maka, kuma imani kawai zaka yi. Don idan ka auna wancan da wannan, to in ka aka ɗauko wannan awon naka da kai akan Qur'ani, akan hadisai, ana lafta shi a Qur'ani, shi ma Qur'ani ya rushe. To shine abin da ake so su wa'annan mutanen su gane. To shi yasa ya kawo wannan misalan. Yanzu bari mu ci gaba da jinsa, bari mu ci gaba da jinsa.
Dan Mai Tatsine.
Bari mu ci gaba da jinsa.
Yana kuma muka yadda, kuma ba mu taɓa ganin wani haka ba. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shekara 950 yayi yana wa'azi. Kafin a rantsar da shi manzo shekaransa 40 a duniya. Bayan an yi ruwan tufana ya ƙara shekaru. Ba mu taɓa ganin haka ba. Mun yadda ko ba mu yadda ba?
To shi ma kaga Annabi Nuhu iya shekarunsa na wa'azi shekara 950, 50,000. Amma kai yanzu kai ka taba ganin mutumin da ya shekara 950 a duniya? Iya ma shekarun ko wannan ba shekarun da'awa ne, banda shekarun wa'azi. Kuma ka ji labarin cikin Kur'ani kuma ka yarda, amma fa bai kama hankalinka tunda baka taba gani ba. Amma yanzu dole ka sa shi, dole ya kama hankalinka saboda magana ake ta imani. To da a ce shi ma wannan imanin ka yarda ka sa shi akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a sa ma dattin ƙwaƙwalwa da kiyayya ga annabin ba. To da duk abin da aka ce annabi ya faɗa cewa daga annabin ne, ba za ka yi shakka ba. Sai dai duk abin da aka faɗa maka saɓanin haka, za ka ji ka buƙaci jawabi a kansa, shikenan ka yarda.
Amma yanzu misali, wa ka taba gani a duniyar nan yayi wannan shekaran? Amma kuma Qur'ani ya bada labari ka yadda. To anan ba wai ana maganan wai masu suka shi ya yarda dama da Alqur'ani bane, ana maganan hankalin da yake auna hadisai da su. In an ɗauko wannan hankalin aka auna Qur'ani da shi, shi ma Qur'ani ya rushe. Sannan batun magana wani ya zo ya ce ƙarya ne, wannan ai ba sabon abu bane. Akwai wanda ya ce ba ma Allah. Yanzu idan ka ce hadisai ƙarya ne, sabon magana ne? Ƙaryatawa yana da sauƙi, amma kawo dalilin ƙaryatawa ba zai yi ba. Yanzu kujen shekara ɗaya kenan ana buƙatar dalilan ƙaryata hadisai daga ɗan Tatsine, bai iya ba. Saka in wani ya ce maka hadisai ƙarya ne, to me a ciki? Akwai wanda ya ce Allah ma ba shi. In wani ya ce maka hadisai ƙarya ne, akwai wanda ya ce manzon Allah ma ba a taɓa yin shi ba. In wani ya ce maka hadisai ƙarya ne, ka ce naka wasa ne. Akwai wanda ya ce gaba ɗaya ma ba lahira. Duniyan nan kawai inna ma namutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa dahar. To me sabo a cikin ka ce ƙarya ne? In ka ƙaryata abu sai me? Ƙaryata wanda kai shi ke tabbatar da ƙarya ne? Ba shi ke tabbatar da ƙarya ba ne. Sai a to shi ma manzon Allah ai da aka zo suka ce shi manzon Allah ma maƙaryaci ne. To ƙaryatawan ya tabbatar da annabi maƙaryaci ne? Suka ce su ba su yarda da Allah, walan nu'mina bi hadzal qur'an, hatta qur'anan ma akwai wanda suka ce ba su yarda da qur'anan ba, kuma wayanda suka ce ba su yarda da qur'anan ba masu suka dan tatsi ne ya je ya hada kai da su a Jos. Kuma sun ce ba su yarda da qur'anan ba, ba su yarda da manzancin manzon Allah ba, amma ya hada kai da su a Jos, yana neman haɗin kai da su dan a yaƙi ahlus sunna. To cewansu da suka yi ba su yarda da Qur'ani ba ya cutar da Qur'ani? Bai cutar ba. Cewansu da suka yi ba su yarda da manzancin manzon Allah ba ya cutar da manzon Allah? To haka duk wani ɗan Tatsine a duniya in zai kwana ya wuni yana cewa bai yarda da hadisi ba, wannan bai taɓa darajin hadisi ko na miskala zarra. Domin a lokacin ne ma yake ƙara wa masu imani imani. Saboda me? In ba a samun masu ƙaryatawa, zai yi a yi bincike a gane hakikanin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ina ce shi kanshi Qur'anin da muke tabbatar da gaskiya ne daga Allah, daga cikin dalilan da ya ƙara ƙarfafa hujja cewa gaskiya ne daga wajen Allah akwai ƙaryatawa masu ƙaryatawa, wanda ya bayi zuwa ga bincike ga hakikanin ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne, yasa wasu da dama suka musulunta su garin binciken hakikanin gaskiyan Alƙur'ani. Akwai mutanen da dama sun musulunta garin binciken hakikanin gaskiyan hadisan manzo Allah. Duk abin da annabi ya faɗa za su je su yi bincike akai, amma ƙarshe garin binciken daga ƙarshe za su da su zo su yi musulunci, su yi imani. Haka nan ashe ƙaryatawa wani abu ne ma da yake sinadari ne na taimakon gaskiyar da ake ƙaryatawa. Sinadari ne. Ashe kaga ba wani abu bane na aibi ko ka ce wani ya ce ƙarya ne. A kafirai sun ce lan nu'mina bi hadzal qur'an wala bil ladhi bayna yadai. Ba ma qur'anin ba, suka ce duk littafan da ya sauka kafin qur'anin ma ba za su yarda da shi ba. To menene a ciki? Dan misali wani yanzu ya zo, ai ba bakon abu bane. Can wani kuma ana magana sai ya zo ya sawa bakin shi sai ya zagi. Yanzu ya ba ku sara ya ce wai kuna cewa Malam Tijjani Yusuf guruntun bunsuru da babbar riga. To bayan wata kalma akwai wannan, bayan wannan kalma akwai wata kalma da za ku faɗa. Kuma kun yi tsammanin cewa sanya sunan banza zai sa malaman sunna su ja baya daga faɗin gaskiya? Ai ba zai yiwu ba. Saboda haka zai gaji da sa sunan banzansa, kuma da'awa za ta ci gaba. Dan shi yana yi ne dan kwangila, mu kuma muna yi ne dan addini, da shi muke bautan Allah. Kaga babu ran da za mu daina. Shi kuma dole mun san akwai ran da in kwangilan ta kare zai daina wannan hayaniya, mun rantse muku da Allah. Saboda mu muna yi ne ibada, ibadatan muke, shi kuma yana yi ne mai tijaratan, yana yi ne tijaratan, kasuwanci yake da addini. Kuma daga ran da wannan kasuwancin ya kare an rufe shagonsa. Amma mu duk wani sunan banza da zaka sa wa malamin sunna, na rantse da Allah, koma bayan sunayen banza da yan dariƙa suka sa mana ne. Dan izala jakin banza, dan izala ya je ya siyo nono ya kai wa uwarsa, dan izala ya yi kaza. Duka ba zagin da bamu gani ba a wannan ƙasa. Babu cin mutuncin gumunguman wuta, duka babu cin mutunci da ba a yi ma malaman mu ba. To wa me ya sabo a cikin sunayen banza ko cin mutunci da dan Tatsine yanzu masu suka yake yi? Babu. Kuma hakan bai hana malaman ci gaba da da'awa ba. Kuma ni na tabbata duk malaman da yake sawa sunan banza, Allah abin baya da masu. Saboda me? Sun karanta a Qur'ani an sanya wa annabawa sunayen banza. Ƙarshe me aka ce? Manzo Allah mahaukaci. To na tabbata kalmar bunsuru da babbar riga bata kai kalmar mahaukaci zafi ba, amma an faɗa wa manzo Allah wannan. Annabi kuma Allah ya ce masa ya haƙuri ya ci gaba. So a ci gaba da yi, mu ibadatan ne. Kuma kaga ba ran da zamu daina, kamar yadda ba ran da zamu daina sallah, haka wannan raddin da murƙushe wuyan bid'a da tatsinanci, kaga ba ran da zamu daina, saboda ibada muka ɗauke shi. In ko zamu iya daina wannan, to zamu daina sallah. An bayyanta? To bari mu ci gaba da jinsa, bari mu ci gaba da jinsa. Ai naka wasa ne mutumina, ai dan Tatsina wannan naka wasa ne, dan Tatsina wannan naka wasa ne. Eh, bari mu ci gaba da jin mala.
Jirgin ruwan Annabi Nuhu wa Tarkabu fiha.
Isar lokaci.
Bismillahi majriha wa mursaha. In za a tuka ta sai a ce bismillahi, in za a tsaya sai a ce bismillahi, in za a yi ribas a ce bismillahi, kuma duk mun yadda.
Yawwa.
Allahu akbar. Annabi Musa alaihi salam.
To kaga yanzu misali jirgin Annabi Nuhu aka ce bismillah majriha mursaha. Idan za a tuka ta za a ce bismillah, idan za ta tsaya a ce bismillah, idan za a riba ta ya ce bismillah. Dan girman Allah, yanzu kai ka gwada hawa mota kai ka kale ta ta tafiya, kai amfani da bismillah ko zai yi? Ba wanda ya taba gwadawa. Amma ai an faɗa maka cikin Qur'ani ka yadda. Amma yanzu idan aka ce maka wani zai, zaka ce abu ne wanda ba zai kama hankali ba kuma ba zai yiwu ba. Amma ya aka kai yadda da na Qur'ani? Saboda me? Wannan batun imani ake, ba batun hankali ake ba. To akwai abubuwan da batun imani ake, ba batun hankali ake ba. Dan duk misali inda za mu auna duk abin da Allah ya faɗa cikin Qur'ani da hankali, akwai ayoyin da dole za mu yi watsi da su. To amma da aka tashi sai Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne wanda suke imani da gaibi. An faɗa musu ne ba tare da sun gani ba, amma suka ce sun yi imani. Ashe kaga a nan wajen duk magana da ake ana yin ta ne bisa me? Imani, amma ba bisa aunawa da hankali ba. Kai yanzu hankali zai auna a ce maka mutum ya hau jirgi kawai yana zaune sai ya ce mata bismillah, sai ga ta ƙara gudu, bismillah sai ga ta yi kwana. Amma ga Annabi Nuhu yayi. Amma a sadda aka yi hakan kana wajen? Wai ma tukunna ma ta wani hanya ma Qur'ani ya zo maka? Ya aka kai yadda da wannan? Har yanzu ba za ka iya nuna mutum ɗaya da ya zo ya karɓo Qur'anin nan daga hannun manzon Allah ka karɓa a hannun shi ba, babu shi a duniyan nan, ba wanda za ka nuna. Kawai tashi kai kaga ana karanta Qur'anin nan. To amma ta wani hanya zaka gamsar da mutane daga Allah yake? Zaka karanta ciki ne? In wani shi ma ya zo ya rubuta inna nahnu nazzalna zikra, ya rubuta nashi Qur'anin, shi ma sai zama na Allah ne? Dole akwai buƙatan tarihi da zai tabbatar da samuwan Qur'anin. To shi yasa kaga Kiristoci suka fi son tatsinanci, saboda sun fahimci tatsinanci hanya ce da za ta iya rushe addini, saboda da an zo abubuwa ba dalili. To kuma dalili ke gina addini, ba labari ba. Dalili ke gina addini. To shi yasa ake muku wannan magana kan cewa wannan hankalin da kuke auna hadisi da shi, idan da za ku zo ku auna Qur'ani da shi, aka ɗaura shi a Qur'ani, shi ma Qur'ani ya rushe. Shi ma Qur'ani ya rushe. Wannan dai hankalin. To shi yasa muke baku shawara. Muke baku shawara. Ku zauna ku yi nazari. To bari mu ji na Annabi Musa.
Mahaifiyarsa Allah ya ce aniqdhi fihi fit tabuti faqadhi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bisahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun la. Akwati aka sa shi yana jariri, akwatin ya tafi da shi, duka mun yadda. Da ya zo zai tsira, Allah zai tseratar da shi daga Fir'auna, sandarsa Allah ya ce ya bugi teku, ba kogi ba, teku.
Teku.
Da Tekun ya buɗe, kuma mun yadda.
Sanda fa. To lokacin da Annabi Musa ya bigi teku ta zama ta tage gida biyu, dan ta tsina masu suka baya wajen. Wallahi labari kawai ya ji. To yadda ka ji labarin nan ka gaskata wato Qur'ani, haka muka ji labarin hadisan manzo Allah muka gaskata shi. Kaga kenan duk hanyar ɗaya ne. Ka gaya min da wani dalili ka gaskata Qur'ani, sannan da wani dalili ka karyata hadisi. Kuma mun san wallahi wannan jallayi ne masussuka ɗan tatsi ne bai isa ya ƙetaro ta ba. Yana ƙetaro ta da awashi ta rushe. Shi yasa tambayoyi 40 ɗin nan har ya mutu, ku rubuta ku aje, har ya mutu ba zai waiwaye su ba. Na gaya muku wannan magana. Kafin a zo ma a ƙarasa nadarin, har ya mutu abadan, har ya mutu ya bushe, wallahi ba zai amsa su ba. To yanzu kaga lokacin da Annabi Musa ya bugi teku, yanzu kai ka gwada zuwa ka bugi, kai ka taba jin labarin mutumin da ya bugi teku ta tsage irin yadda Annabi Musa ya yi? Amma dukkanin mu nan ba wanda yake wajen, har manzon Allah ma baya wajen, amma aka gaya wa manzon Allah ya yadda, kuma ya zo ya gaya mana, mu ma muka yadda. Me yasa? Saboda an ce allazina yu'minuna bil ghaibi, ku yi imani da gaibin. To da wani dalili ka kareta wannan kuma ka kareta hadisi, ka kareta, ka gaskata wannan kuma ka kareta hadisi? Tunda dukkanin mu labari muka ji, hadisin labarin ta muka ji, Qur'ani ma labarin ta muka ji. Dukkanin mu ba wanda yake wajen aka saukar da Qur'ani. A ba ta maganar imani ake. In imaninka irin wannan rashin imanin ita da kake da shi kan hadisi, ita wasu ke da shi kan Qur'ani suka iya da ita. Ita wasu suke da shi kan Qur'ani. Sannan duk wani kafiri in ya tashi sukan addini, wallahi baya hujumi wa hadisan manzo Allah, yana hujumi ne wa Qur'ani. Shi yasa ga mamman mamman na ai baka saka mai raddi ba, saboda ka fi ganin mu a matsayin hatsari gare ka, saboda ka san cewa har abada baka da rabo akan mu, kamar yadda shaidan in Allah ya da bai da rabo akan mu, haka kai ma baka da rabo akan mu, baka da rabo akan masu imanin cikin ahlus sunna. Shi yasa kaga da ya ga Da makaho ya rasa ido sai ya ce wari yake. Da ya fahimci ba zai samu nasara akan Ahlus Sunna ba, sai ya bige da zage-zage da cin mutunci da bata suna. Me yasa dama kafirai suke bata sunan manzo Allah? Saboda su soki gaskiyar. To yanzu yana bata sunan malamai saboda duk abin da malaman za su faɗa kar a yarda da shi nan gaba. To hikice hikiman duk batacce haka yake. To duk batattu idan suka tashi ruguje gaskiya, to ba gaskiyan suke ruguje, sai sun fara ruguje wanda suka zo da gaskiya kafin su ruguje gaskiyar. Mutane suna suka manzo Allah, suna cewa addinin musulunci addinin ta'addanci ne saboda su rushe musulunci, suna suka manzo Allah don su rushe musulunci. To a taƙaice kaga yanzu wannan abin da ya faru da Annabi Musa, dan tatsina masussuka baya wajen, kuma kai ma baka wajen, amma ya aka kai yadda a maganan Allah ne? Ya aka ka san maganan Allah ne? Wa ka haɗu da shi cikin sahabban manzo Allah ya ce maka daga Allah yake? Ba labari ka ji ba? To yadda ka ji labarin haka maka ji labarin hadisi. Ya aka Qur'ani ya zo maka? A'a, kawai Allah ya ce. Daga nan sai fara kame kame. Shi kan shi ma yanzu a cikin littafin da yake addini shi bai da tabbas fa. A irin wannan zaton nasu, zato ne su ma fa ba su da tabbas game da Qur'ani. Amma mu muna da tabbas saboda muna da silsilar da Qur'ani ya zo. Amma su a nasu ilimin ba su da silsilar da Qur'ani ya zo. Wayan gari kawai aka gan shi. To shi ma mai Bible sai ya ce maka shi ma wayan gari ya ga Bible kuma daga Allah ne. Kai saka ce ƙarya yake. To shi yasa za ga addinin tatsini da addinin Kiristanci uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kuma ba mai baju ba sa wa juna raddi, kuma ba za su taɓa wa juna raddi ba. Saboda me? Addini ne Hassan da Husaini ne. Saboda ɗan tatsina ba musulmi ba ne, ba addini yake ba. To bari mu ji.
Firkin kattaudil azim, kuma kowane ɓarin tekun ya tsaya kamar dutse, kuma mun yadda. Ka ɗauka mu akwai abin da ƙwallon mu zai kama ba.
To.
Ai ne dai ka binciko abin da kwakwalwarka ba za ta kama ba, amma ba abin da mu kwakwalwar mu ba za ta kama ba. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, mamarsa ta samu cikinsa ba namiji ba baba, kuma mun yadda. Amma ba mu taɓa gani a idon mu wata wadda ta haihu ba baba ba.
To yanzu Annabi Isa an haife shi ba uba, kuma ka yarda. Kai ka taɓa ganin mutum da aka haifa ba uba? Duk macen da kaga ta haifi yaro ba uba, to zina ta yi. Kuma zinan nan dai dole akwai namijin da ya mata cikin nan, amma akwai ba su da ciki ba wanda ya sadu da ita ba. Amma Allah ya ce wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyarki ma ba karo bace. Ita kuma Maryamin Allah ta'ala subhanahu wata'ala ya sanya hakan ya zama mu'jiza. Ya kai da labari kai ka ji. Imani na, amma ba auna hankali ba. Dan da zaka auna da hankali za ga bai kama hankalinka ba. Ta ya za Allah ya samu a samar da yaro? Shi yasa ai da dama wasu suka zama kiristoci, saboda su har gobe ba su yarda cewa Allah ya samar da Annabi Isa ba uba ba, sai suka ce Allah ne uban. Kaga inda suka yi, sai suka ce to yanzu ya zama dan Allah. Kaga inda su kuma hankalinsu ya ba su kenan. Saboda abin da ya sa hankalinsu ya ba su haka, ba sa wajen aka yi, sai suka fassara shi da irin fahimtar da suka yi da hankalinsu. Mu kuma sai muka fassara shi da irin yadda Allah ya ba mu labarin cewa wannan hukunci ne na Ubangiji. Ya ga dama ya haka, ya samar da mutum ba uwa ba uba, ya ga dama ya samar da ɗa ba uba da uwa kuma. To saboda haka in dai kana da rabo za ka gane, in baka da rabo ko wataƙila ganewar naka sai nan gaba, wataƙila kuma akwai laifin da kawai Allah sai Allah ya hana ka ganewa dan ya maka azaba a lahira da ta hadisan manzo Allah da kai. Dukkan nan ba wanda ya taba ganin wanda aka haifa ba uwa. Kuma kana wajen ne aka haifi Annabi Isa ba uba? Kana wajen? Ba labari ka ji ba? To me yasa zaka ƙaryata wannan labarin, tunda duk da mu da kai din Qur'anin labarin shi muka ji? Haka shi ma hadisan. To wani dalili yasa ka ƙaryata labarin hadisi ka ƙaryata na Qur'ani? Babu. Saboda duk hanyar ɗaya ne. In ka ce me ya tabbatar da cewa Annabi ya faɗa, to me ya tabbatar maka da cewa shi Qur'anin Allah ya faɗa? Me ya tabbatar maka? Imani ne kawai. To wanda ke da rawa a imaninsa, wannan muna muku wannan duk sharan fage ake muku a kai ku zuwa ga kafircewa Alkur'ani. Kuma ina mai tabbatar muku za mu zo mu yi darasi akai. Wallahi tallahi akwai ayoyin da nan gaba masu suka yana gamawa da hadisi inda a washi ta yi nisa, wallahi zai dara kan Qur'ani. Amma ba zai yi wannan ba sai ya tabbatar da yari ɓaci tunaninku da yawa kafin ya fara wannan. Lokacin da kun bashi aminci, to a lokacin da sai zai fara cewa to Qur'anin ma fa ya fahimci su Bukhari ma fa sun ciccusa wasu ayoyi cikin Qur'ani. Ba dole za ku yarda, tunda kun yarda da shi karan farko. Sun ciccu aya kaza ba Allah ne ya faɗa, Bukhari ne ya ciccusa. Eh, ya kawo wasu hadisan da za su iya taimaka mishi wannan, ya ce to ba gashi ma hadisi sun faɗa ba, wannan hadisin ba ku ga ta yi kama da wannan ayar ba? To wannan ƙarya ce da Bukhari ya cusa cikin Qur'ani. Wallahi zai iya, dan da tsine ne fa. Ai duniya ba tsinanne irin dan da tsine. Jama'a muna fahimta wannan abin da kyau? Ku yi haƙuri, ba zan buɗe layi kira ba saboda akwai zafi sosai wallahi.
Yana jaririn a cikin a tsumman goyo Babansa a tsumman goyo, sabon aihuwa, ya ce inni Abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa ausani bi salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam akun jabbaran shaqiyya wa salamu alayya yawma amutu wa yawma
Yawma wulidtu.
Yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Kuma duka mun yadda, kuma ba mu taɓa ganin wani jariri ya yi magana ba. Kuma da aka zo a takin
Assalamu alaikum. Ka same shi? Hello? Eh, ina jin ka. To shikenan, muna jira. Ina gida, ina gida. To bari mu fito insha Allah. To jama'a, ku yi haƙuri, lokaci uzuri ya kama ni, shi sana ce ba zan buɗe layin kira ba, ina da uzuri zan fita. Amma dai na tabbata wannan jawabin da na yi kafiya ce shafiya. Duk wanda Allah ya nufa da shiriya zai fahimta, wanda Allah bai nufa da shiriya ba to Allah ya shiryar da shi, Allah kuma ya mana tsari da shi. Wanda Allah bai nufa da shiriya ba, Allah ya mana tsari da shi. Amma kullum abin da muke faɗa muku, tsaya ku je ku yi karatu. Amma wallahi ba zai yi mutumin da yanzu kana zamani ɗaya da shi ba lokaci guda ya zo ce maka duk addinin da mutanen baya suka yi ba daidai ba ne, shine yanzu abin da yake daidai. Dukkan firƙoƙin da ka sani suna aiki da hadisi, dan Tatsine ne kawai bai yarda da hadisi ba. Sannan ka zo saboda kawai kana jin haushin Izala ka kai kanka wuta. Haushin Izala shi zai halaka ku, haushin Ahlus Sunna shi zai halaka ku. Muna fata Allah ya ganar da ku. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma da sharing da Allah saboda wasu amfana. Assalamu alaikum.